والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a. Ina jin yau 15 ne ko? Yau 15 ne ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da nawa ne yau? Watan 11 nawa ne yau? Na? Na Arabiya nake tambaya. 13. 13 ga watan 5 mila hijiriyan 1446, wanda ya dace da 15 ga watan 11 hijiran miladiya kuma 2026, a 2024 afwan. A wannan majalisi namu mai albarka na Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci na Miyatti da ke nan unguwar Bolari cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Kamar yadda wasu daga cikin yan uwa da suka yi sallan Juma'a nan aka ba da sanarwar cewa majalisinmu na karatu yau muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Dr. Abubakar Aliyu Albami Al-Azhari Al-Misri, wanda ya kawo mana ziyara nan garin Gombe saboda wata munasaba da ta shigo da shi wanda zai yi kwana 2. Da sai muka ga dacewar kamar yadda ya ba mu sallan Juma'a a nan masallaci. Na san waɗanda suka yi sallah a nan sun sha huɗu ba yau. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. To muka ce wannan majalisin namu na karatun hadisi yau za mu bar mishi gaba ɗaya insha Allah don mu fa'idantu da abin da yake tafe da shi. Malam dai malaminmu ne kuma amininmu ne, wanda a nan Gombe bako ne kuma ba bako ba ne ba. Ina fata an gane, bako ne a wurin mutane amma ba bako ba ne wurin shigowa garin. Saboda haka malam ya ce kamar topic da ya ɗauka, maudu'i na wannan zama da za mu yi shine asharatu qawaid, qawaid ta'amul ma'a shada'id, kaman ka'idoji guda 10 ta yadda za a mu'amalanci ko a fuskanci a wannan shada'id da ake ciki, tsanance-tsanancen rayuwa, wanda shine maudu'in da ya sa wannan zama insha Allah. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi, Allah kuma ya mashi gamun katar wajen karantar da mu daidai, ya kuma ba mu ikon saurare mai kyau, ya kuma ba mu ikon fahimta abin da za a karantar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara insha Allah. Akramakumullah, falyatafaddal mashkuran ma'juran ghayr ma'mur.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Bayan haka muna ƙara gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana yammacin yau, kamar ma yadda malam ya yi bayani, 13 ga wata ga miladiya, kuma 15 ga watan, 13 ga watan hijiriya, 15 ga watan miladiya, ba tare da sai mun maimaita ranar kwanan wata da makamantarsa ba, saboda yanzu nan za ku ce lokaci ya yi. Kai tsaye zan fara karatunmu insha Allah, sai a saurara da kunnen basira, Allah ya amfani mu abin da za mu gabatar. Abu na farko shine muƙaddimar wannan zaman tamu, kowa ya tuna ya sani ba shi ne ya kansa ba, ba wanda ya yi kansa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi shi, kuma ba wanda ya zaɓi iyayen da suka haife shi, Allah ne ya zaba masa. Ba wanda ya zaɓi garin da aka haife shi, Allah ne ya zaba masa. Ba wanda ya zaɓi lokacin da aka haife shi, Allah ne ya zaba masa. Inda nake so na kai gare shi shine mu san cewa wannan duniya da muke ciki da gura muke kanta gaba ɗaya na Allah ne subhanahu wata'ala, yana zartar da abin da ya so. Sai dai mutane su zama dalilin wani abu, su zama sabab, amma wanda yake kawo sabab ɗin shine Allah subhanahu wata'ala. Ina fata an fahimci wannan, kuma kowane musulmi mumini ya yarda da haka. Bayan nan, ba tare da tsawaitawa ba, kamar da nake fara nake maimaitawa, laccan mu insha Allah taken shine yaya za a fuskanci tsananin rayuwa ko kuma tsadar rayuwa. Kun san shekaru biyu ukun nan da suka wuce abubuwa sun canza, ba sa kamar yadda aka saba ba. To yaya mutum zai fuskanci waɗannan shada'id da muke ciki? Tsadar rayuwa, komai ya yi tsada. Yau za ka saya abu a shago, gobe in ka koma ya ɗaga. Ka je kasuwa irin na gwari ka siyo kaya, ka sake koma ya ɗaga. Shinkafa, masara, duk dangin abinci sun daga, kayan masarufi sun daga, rayuwa ta yi tsada, abu ya yi tsanani. To da subhanahu wata'ala ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Gane al-khawf an yi ko ba yi? An yi, kuma ma ana ciki. Lokacin Boko Haram da suka yi tsanani, kowa yana tsoron kowa. An gama ba a gama ba, wal ju'i muna ciki. Da wanda yake yi 3 a day ya zama 101. Wani dama can da yake yi 101 ya koma 1. Wanda dama yake 1 sai abin da ya gani. Allah ya kyauta. To ya za a yi? Abu na farko, akwai ka'idojin nan guda 10. Abu na farko shine lasta wahdak. Kasancewa ba kai kaɗai ba ne. Ka sani ba kai kaɗai kake cikin wannan wahalar ba, aka ƙasar. In ka ga mutum ya yi shiru bai roƙe ka ba ko bai kawo maka kuka ba, ya fi ka kamun kai ne, amma yana ciki, kar ka bincike shi. Abin da zai baka tabbacin wannan, ka duba shagunan mutane. Waɗansu sun rame, waɗansu an rame. Kasuwanci ya tsaya. Mafi yawan ababe da ake samu ƙaruwa na dukiya sun tsaya saboda me? Saboda sanadi da aka shiga.
To shi yasa kar ka zaci cewa kai kaɗai ne, dukkanmu muna ciki. Aka ce idan musiba ta amma khaffa, idan musiba ta game kowa da kowa, abin zai zo da sauƙi. Wai ruwan dare ko? Yawa, saboda haka ya jika kowa kenan, ko kuma yana gidan kowa ko? To saboda haka mu san cewa ba mu kaɗai ba ne, kowa da kowa na ciki. Wani mai arziki a da, yau ɗin da za a buɗe maka halin da yake ciki, sai ka tausaya masa kafin ka tausaya kanka. To me ya kamata ka yi? Ya kamata ka yi shi. Ya kamata ka rage ababen da kake yi na kashe kuɗi. Bukatunka ka rage shi. Duk wani abu ba dole ba ka rage shi.
Malam, gefen hannun hagu ga ruwa a ƙasa.
To shi ke, jazakallahu khairan. Ina fata fahimta. Wannan kenan. Abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala la yuqaddiru shay'an illa li hikma. Allah subhanahu wata'ala baya kaddara, baya sanya wani abu ya faru kwatsam sai don wata hikima. Ka sani ko baka sani ba, yayi ma daɗi ko bai yi ma daɗi ba, wani abu za a daɗe kafin a san hikimarsa. Misalan suna da yawa. Mu ɗauki na Annabi Yaqubu alaihi salam. Yana da yara maza 12. Wanda ya fi so a ciki, don me? Abin da ya gani shi yaron cikin mafarki cewa zai zama me? Zai zama babba, zai zama annabi, zai gaje shi. Shi yasa ya jawo shi ciki. Da Allah yake nufin da wani abu, wannan Annabi Yusuf, sai ya kawar da shi a gabansa. Shekaru nawa yana kuka, yana baki cikin rabuwa da Yusuf. In ka kalla farkon al'amarin har zuwa lokacin da yunwa za ta koro su zuwa Masar, za ka ga wahalhalu, za ka ce babu wani alheri a cikin wannan abu ne ba. ‘Yan uwansa sun jefa shi a cikin rijiya, an fidda shi, an sayar da shi a matsayin bawa, an tafi da shi. Ya fara tasowa, matar mai gidan ta so shi, tana tufa, aka kai shi kurkuku don zalunci. Duk wannan Allah yana shirin masa wani abu. Saboda haka in ka ga wani abu ya faru, to Allah yana da hikimar zai yi wani abu. Jama'a, waye zai gaya mana a hikimar da take gaba da ya sa muke cikin halin da muke ciki? Kowa a ɗimauce yake da me yasa? Allahu a'lam. Allah ne kaɗai ya san me yake nufi. Amma yana da shi al-Ghani, shi mawadaci ne da ya so kowa ya samu abinci a wadace a gidansa. To Allah ya sa ya zama wani abu ne mai alheri ya goyi mana. Ba wanda ya sani sai an gani. Wani lokaci ka rasa ganewa mene ango ya rasu a ranar ɗaurin aurensa, ba ciwo ba, ba hatsari ba, kwatsam. Wani lokacin a siyo sabuwar mota ɗal, ana jiran a yi bikin fara amfani da ita, sai ta yi accident a hanya. Mace ta aihu, ga jinjiri yana bukatar ta, sai ta mutu. Uwar sai ta mutu. Ai ta fama da yaron nan. Allah yana da hikima, ko an gane ko ba a gane ba, shi ya bar wa kansa sani. Saboda haka duk wani abin da ka ga ya faru, kai musulmi, bambancin ka da wanda yake ba musulmi ba shine, wanda yake ba musulmi, akwai wata arniya a estate da muke ciki, idan an ce wani ya rasu, ya ce shekarunsa nawa? Idan an ce 60, 70, 80, ta nan ai daidai ne, normal, sai ta koma.
Amma ce 25, 26, 30, 40, sai ta ɗora hannu ta wayo, ya yi asara. Bai kai ya mutu ba, ya mutu. Kaga amma wani ta kenan. Amma Allah subhanahu wataala shi ya san me yasa ya ɗauki kayansa. Allah ya sa mu cika da imani. Sa'an nan kuma abu na uku, ka'ida na uku da zaka sale kanka da wahalhalu, don wani daga wannan abin da muka shiga ya rasa imani shi, to kai ka katange imani ka kar ya barka. Da me? Kasancewa jalibun naf wa dafi'u darri huwa Allah, fala tata'allaq illa bihi. Wanda yake kawo maka alheri kuma wanda yake tunkuɗa maka sharri shine Allah. Kar ka dogara da kowa, ka dogara da Allah, kuma ka san cewa Allah ne da ya samo ka ba tare da iyayenka sun sani ba, ba tare da shugabanninka sun sani ba, ya kawo ka, shi ne ya kaddara. Ka yadda da wannan. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Saboda haka mu sani Allah subhanahu wata'ala shi yake kawo alheri, shi yake tunkuɗa sharri. Wani sai da ya zama sababi. Yanzu mu duba mu gani halin da muka shiga. Ni ba na goyon bayan wani ɗan siyasa, don kar ku fassara ni ko na zo zan kare wani ne. Ina so mu kalli abin da idon basira. Wannan shugaba da yake kai, jama'a suna ganin kamar shi ne saka mu halin da muke ciki. In ka yarda da wannan ka tafi a haka, baka ce shi ne sabab ba, a shi ya tusa mu ciki, ka binciki imaninka. Kai cikin sabab kuma mu duba mu gani. Abin nan fa ya fara faruwa ne tun 1999 da aka shiga wannan jamhuriya, wannan yayi, wannan ya dora, wannan yayi, wannan ya dora, har ya zo kan shi. Ba ana kare shi ba ne ba, yadda za ku yi ku gane abin dama a shirye yake. Ranar da ya rantsi, ko in ce ranar da aka rantsar da shi zai kama aiki, bai ma je ofis ba, sai ya ba da sanarwar abu. Kaga inda na mulkin sa ne, dole zai kira shugabanni ya rubuta a kai ya kawo aita, sannan a samu matsaya. Ba a ma shiga ofis ba ya ba da sanarwa. Kasancewa a sha abin shi ne tun daga baya. To Allah ya sa mu samu roman wannan wahalar da muke ciki nan gaba. Amma an shiga wani hali. Kusan su sabab ne ba mai ba su ne masu yi ba, Allah subhanahu wata'ala ne. Akwai wata makula da ake ta faɗi, ai wane ya rabu da iyayensa lafiya, saboda haka ba zai ga bakin ciki ba. Ba kai ga sai ya ga abin alheri. Dole ne, saboda ka rabu da iyayenka lafiya, dole ne duniya ta yi maka kyau, dole ne ka samu lahira. Ana ma magana ne cewa iyayenka ka kula da su, suna da hakki a kanka. In baka ba su hakkinsu ba, ka nuna musu sakarci, ka nuna musu rashin biyayya, dole za a samu wani daga cikin ‘ya'yanka zai rama musu. Bashi shi ne ake magana. Wani mutum yana da tsoho, sai ya ce masa, "Baba, gashi hau kan raƙumin nan." Sai ya ɗaura ubansa a kan raƙumi sun fita.
Bayan gari. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya can. Sai uban nan tsohon ya tambaye shi, ya ce, "Ɗana, ina ka nufa da ni ne cikin sahara na, ina za ka kai ni?" Sai ce, "Ibn shiru, na gaji da surutanka. A'a, ina so ka gaya mun ina muka nufa." Sai ya ce, "Ka dame ni, ka shiga rayuwata, ka kuntata mun, saboda haka zan yanka ka ne." Sai ce, "Yanzu ɗana, abin da za ka yi mun kenan? Na aife ka, na baka tarbiyya, na yi kaza, na ciyar da kai, na yi kaza, za ka yanka ni kuma wannan shi ne sakamakon abin da na yi maka?" Sai ce, "Eh, zan yanka ka, kai shi." Da wannan dattijo ko in ce tsohon nan ya tabbatar cewa ɗan nashi kashe shi zai yi, sai ya ce masa, "To, in ya zama tilas za ka kashe ni, ka kai ni gindin wancan dutse, a can za ka yanka ni." Sai ce, "A'a, ina ruwanka kai da za a yanka ka, a yanka ka a nan ko ta can, mene ne damuwanka?" Sai ce, "Saboda ni ma a gindin wancan dutsen na yanka ubana." Saboda haka aljaza'u min jinsil amal, Allah ya sanya yanzu za ka rama wa kakanka abin da na yi masa za a yi, saboda a kai ni can. Wannan ake gudu tun a nan duniya, ana gudu kar abin da ka yi wa iyayenka na mugunya da tsagaranci da rashin jin maganarsu, ‘ya'yanka su yi maka. Wannan darasi ne mai zaman kansa, ba sai na saboda. Amma mu sani cewa Allah shi ne mai iko ga komai. In ka samu Allah, in ka rasa Allah, in za ka nema a gun Allah za ka nema. Ko sallah, in an yi kiran sallah, kafin ka zo ka yi shiga sahu ka tsaya, wallahi sai da taimakon Allah. Wa innaha lakabiratu illa alal khashin allazina min suna tabbatar da cewa su za su haɗu Ubangiji. Shi yasa za su ga sallah ba ta yi musu ba, amma a haka an ce maka, idan an ce hayya ala sala, me za ka ce? La haula wala quwwata kaga illa billah. Iyyaka na'budu, kaga iyyaka na kai kadai muke bauta. Immediately daga wannan kalmar sai me? Wa iyyaka nasta'in. Saboda haka abin da nake son kai gare shi shine musan cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai ake wa bauta, shi kadai yake kawo taimakonsa. Saboda haka mu dogara da shi. Abu na huɗu shine ka ɗauka ka sakankance a zuciyarka. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Kai iya kokarinka akan kar mummunan abu ya same ka. Ka yi ta duk abu mai yiwa. Misali, kana tuƙi, saboda kar kai hatsari, ba abin da muke ba. Da farko motar ka lafiya, birki na aiki, tayoyi suna da kyau, komai da abin da ake buƙatar yan tak, kuma baka sha wani abu maye ba, baka sha abin da zai ɗauki maka haka ba, ba bacci ke yi ba, ba yunwa ba, ba cikin fushi ba. Akwai wayansu halayen da ana hana mutum ya tuƙi, duk wannan baka tare da shi. Kana cikin tafiya salin alin a hannunka, sai hatsari ya faru. Ni na yi abin da zan iya, kuma ga abin da Allah ya kaddara. Jama'a na fahimta? Amma ba imani ba ne. Ka san karfinka akwai matsala, taya har ta yi kullu, wace a'a, nan da Bauchi ai ba nan zan iya tafi. Idan hatsari ya faru, malamai suna tambaya cewa shin wannan mutum yana da ladan wani hatsarinsa? Kamar yadda gidan sama in kana haurowa, wannan step ɗin da aka sa kafa ɗaya ne fadinsa, tsayinsa inci 6 ne, shi ne daidai tafiyan da mutum zai yi. Sai ka kai ka rena wannan, ka zo kana taka biyu biyu, uku uku, in ka faɗi ka gurje, ba ka da lada. Saboda me? Saboda ka bar ka'ida. Bayan ka bi ka'ida, ka yi duk abu mai yiwuwa, sai Allah ya kaddara wani abu da ba a so. To ka ce haka Allah ya kaddara.
Ina fata ana fahimta. Saboda haka mu yi duk abu mai yiwuwa saboda mu kawar da wannan wahalar da muke ciki. Idan ko ya ki tafiya, sai mu ce to haka Allah yake nufi. Sannan kuma abu na biyar shine i'rif haqiqatad dunya tastarih. Idan ka san hakikanin duniya, ka huta. Mecece duniya? Ka san menene duniya. In ka san duniya, ka huta. Wai duniya nan ya take ne? Da farko dai duniya ka shigo ko kamfai ba ka da shi. Ka shigo ko kamfai ba ka da shi, kuma za ka batta da ‘yan kyalle. Duk abin da ka tara nan za ka bi shi. Sannan kuma duk wahalan da kake ji ko kake gani yana da ƙarshensa. Tun da ka ji duniya yana da akhira, yana da ƙarshe. To kar radadin rayuwa ta sa ka ka je ka yi wani abun da zai haɗa maka gidan lahira. Kar ka bi ta matarka saboda ta matsa maka sai ka ji ka kawo abin da ba ka da damarsa, ko ɗanka, ko malaminka, ko iyayenka. Duk duniyan nan kar ka yarda wani ya sa ka ka ji ka yi abin haram. Sata da zamba, cin hanci da rashawa da sauran ababe da yake haramun ne a musulunci, kar ka yarda ka je kai saboda dalilin wani mutum. Wallahi wani mutum ɗin nan da ka yi domin sa, ranar kiyama in kun haɗu guduwa zai yi, kai ma guduwa za ka. Yawma yafirru al-mar'u wa ummihi wa sahibatihi. Saboda me? Likulli imri'in yawma idhin minhum sha'anu, kowa abin da yake gabansa ya ishe shi. To shi yasa ya jama'a, mu ɗauko wa kanmu cewa abin da za ka iya, ka san za ka iya. In fa kana da shi, kar ka yi rowa. Ka ci, ka sha, ka ciyar, ka shayar, ka ɗauki nauyin 'ya'yanka su yi karatu masu tsada, ka maishe su mutane, tilas ne a kanka. Amma in ba ka da shi fa, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Alal musi, mai wadata, qadaruhu, zai bayar ne gwargwadon abalar da yake da shi. Wani ya ce wallahi wannan kalmar ta gaban nan ko daɗin karatu ba, wai wa alal muqtiri. Jama'a, talauci na da kyau? Yana da daɗi? Wallahi bai da daɗi. Duniya da lahira Allah ya raba mu ita. Ko kuna son ta? Ai ba ɗawainiya ba. In kana talauci babu ɗawainiya, haka ne? Ana so? Ni dai kan wallahi ba na so, duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Ashe kuma don yan memba ne ashe. Kar ka yadda tana zuwa kana guduwa. Talauci bai da kyau. Kada faqru an yakuna kufran. Saura kiris talauci ya zama kafirci. Ta yi wannan mai yiwuwa, ka buga wancan babu, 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 in ta yi ta kai. Ya ne abu? Saboda haka a yi ƙoƙari a yaƙi talauci. Allah ya ba mu dama. Amma duk da wannan kasancewa duniya ce, shekara 60, 70, 80, in ka kai 100 ka zama kaya. Don abokan hiran ma duk sun zama jikoki. Kun san wanda yake da shekara 80, to ba mamaki yana da jika mai shekara 55. Mai shekara 55 ba dattijo ba ne? Shi ma ya kama hanya. Saboda haka wai shi ne kuma jika ko kuma yaro. Saboda haka duniya za ta isa mutum da kake jin garɗinta, kake jin daɗinta nan, za a kai ga za a ce to, kar ka ci kaza, kar ka ci naman shanu, kar ka sha man shanu, kar ka sha wannan, kar ka ci wannan, kar ka ci wannan. Sai ka ga to me aka bar maka? Wayansu ganyayyaki da wayansu abubuwa. Ka san duniya tana da farko, tana da ƙarshe, tana da daɗi, tana da ƙarshenta. Sannan kuma ahsini dhanna bi rabbik, Kullum ka dinga yin kyakkyawan zato ga Ubangijinka. Allah ba irin jarabawan da ba zai maka ba. Ba jarabawan da ba zai maka ba. Yayi maka kana cikin radadin wani jarabawa, sai ya ƙara maka wata. Kana to ya za a yi kuma a sake ƙara maka wata. Ina ta na fahimta. Kana cikin asarar dukiya, ka saka rasa mahaifi ko mahaifiya ko yaro ko mata ko ɗan uwa ko aboki, wani dai naka in ya mutu an taɓa ka sai ya mutu ba tare da notice ba, haka kawai. Kana cikin wannan wani ciwo kuma ya kama ka. Amma duk da haka ka ziwa Allah kyakkyawan zato. Ni hala Allah yana so ya canza mun da abin da ya fi wannan. Hala Allah yana ajiye mun waɗannan ladannaki ne zuwa ga same su a lahira. Jama'a na fahimta? Saboda haka mu kyautata zato ga Allah. Kuma kullum ka dinga abu na bakwai kenan, ikhtiyarullahi laka khairun min ikhtiyarika li nafsik. Idan ka yi zaɓe cikin ababen da ka sa a gaba, motar da za ka saba, ka zaɓi za kana so ka sayi gari kaza, wani abu ya shigo ba a sayar maka ba, sai ga wata ta fito, kana so ba ka so, a ƙarshe da ita ka saya, to wannan ya fi maka alheri. Kana son wata budurwa, son kowa kin wanda ya rasa, balleliya, kun san faran mace a gun bakin bakar fata, fara ce ba, babu maki ma ba fara ba ce, fara ina, faran kanti, ta yi allura, ta yi shafe-shafe, ta samu sabulu ta goga, tana ta wani yanga, ta wata ta yi wannan, ta ce maza bari ba ku sirri. Duk wacce ta yi bleaching a ka ya santa, wannan John John ya santa ba zama fari ba, ka kalli wurin in ka ga bakake to dama can ba fara ba ce, ba faran kanti ne, ba nan faɗi sauran ba. Kana mutuwa domin santa ta, amma kuma ba alheri ba ne ba. Sai ka samu wata, iyaye da dattawa sun ce to in kana son kaza kaza, aka yi ɗan magana biyu uku sai aka auren maka. Za ta zo gidanka ta yi shuru, ta haifa maka yaya, ta kula da kai. Inda ka ɗauki wancan za ta saya a gaban madubi, ta kalla, ta je ta dawo, ta yi rambar ta, wallahi ko na fita a gidan kato ɗaya ne ba zan rasa ba. Wallahi maza dama suna ribibi a kai na kafin aure ka. Da makamancin wannan, gwanda ka auri wancan da za ta zauna babu tashin hankali, a yi zaman arziki, wanda Allah ya zaba maka ya fi. Wannan misali ne a cikin dukkan komai. Ka roki Allah, in Allah ya zaba maka wani abu, to ka ce wannan shine ya fi alheri. Kuma abu na takwas, ka sani idan abu ya yi tsanani to sauƙi ya kusan zuwa. Eh, tsanani, idan abu ya yi tsanani to sauƙi na kusa. Allah ba zai taɓa barka a cikin wani yanayi har abada ba. No condition is permanent. Ba wani yanayi da zai zama dindindin haka ne, na daɗi ko na rashin daɗi. Saboda haka wannan tsananin yana wucewa, ka bi Allah, kai haƙuri. Duk wannan muna magana ne nafha imaniya, abin da ya shafi imani. Da na so sai mu haɗa da rayuwar na yau da kullum, ya za a yi a sauƙaƙawa wannan a aikace. To amma wannan duk aiki ne na zuciya muke magana. In hakan ta faru ka ce to haka ne. Kar ka yi kururuwa, kar ka yi wani abu da za ku yi faɗa da Allah. Sannan kuma idan ka shiga matsatsi da damuwa, kar ka zaba Allah yadda za a warware wannan damuwar. Kai dai ka ci gaba da roƙo, Allah ka yaye mu wannan. Don idan Allah ya so yayewa lokaci guda ne.
Idza jaa al-ajalu tahayya as-sabab. Idan lokacin abu ya zo, sai ki ji kwatsam ga dalilai suna ta faruwa. Shi yasa mu dinga yin haƙuri, mu dinga mayar da al'amuranmu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Abu na 10 na ƙarshe, ka dinga roƙon Allah. Allah subhanahu wata'ala in ka roƙe shi ba zai barka haka na empty ba. In ma ya biya maka take kamar yadda kake so, wai ma ya ansa maka zai baka a lokacin da ya dace ka samu, ko kuma ya ajiye maka ya mai da shi ladan ranar kiyama, sai ya ce to ga wannan ladar ka, sai ka ce wannan ban san shi baya cikin kayana. Sai a tambaye ka lokaci kaza ka roƙi abu kaza da kaza, shin ka samu? Ban samu ba. Eh to mun bar maka ne saboda yau ka fi bukatuwa ga irin wannan abu, shi yasa muka adana maka. Sai ka ji bawa na cewa ya Allah, to in haka ne me yasa ma aka an samu sauran ma? Da a bar mun shi mana yau a dinga ɗaura mu a cikin sikeli na in samu in haye. Saboda haka ya jama'a, wayannan abubuwa guda 10 da malamai suka zakulo a yi amfani da su lokacin da aka shiga cikin tsanani kamar ta yanzu da muke ciki. Komai ya zama da tsada, amma alhamdulillah kun san ƙasar Najeriya Allah ya yi mata arziki. Duk wannan halin da ake ciki cikin shekara 2 3 sai kaga an sayace a ciki. An sa za a ci gaba da rayuwa. Yanzu me aka sayar? Duk abin da ake yi ana yi gwargwadon hali. An daina auratayya? An daina ci ne gaba ɗaya? An ba da an mutu ne? Ana dai rayuwa ko ba daɗi. Saboda haka mu kwamar da al'amuran mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da yake ban so in taɓa ɓangaren ya za a yi a aikace, ya za a yi a ɓangaren madda, wannan ma'anawi ne. To amma ya kamata mu sani, mu tashi tsaye, mu nemi abin da za mu amfana da shi mu da iyalanmu. In kana aikin gwamnati, ka san yanzu albashinka ba zai kai yadda kake so maka rayuwa cikin wata, ba zai kai ko sati 3 ba. Idan kana ɗan kasuwa, akwai buƙatar ka haɗa da noma, kuma akwai 'yan ƙananan kasuwanni da ake yi, ka shiga, kar ka zauna zaman kashe wando. Yanzu ba lokacin sa ba ne, musamman ma matasa masu shekara 16, 17, 20, abin da yake shekara 50, wallahi zama bata ganku ba. Ku tashi tsaye saboda ku ceci wannan rayuwar da muke ciki. A daina zaman banza, a daina ɗaurawa wani ɗawainiya. Ina wata da fahimta, ka tsaya da ƙafafuwanka, ka yi mu'amala da mutane al'akhdhu war radd. Za ka karɓi dukiya, za ka ba da manfa'a. Za ka karɓi dukiya, za ka ba da amfanin wani abu. Ba wai ka miƙe gaba ba, ina da kawo, ina da yaya, ina da menene zai bani. Ka daina wannan tunanin, ka ce to ni yaya zan yi dogara da kaina. In ka yi wannan ka zama mutum. Ko wanda zai taimake ka, in ka ga in ya ga kana kazar kazar, ai zai fi daɗin taimaka ma. Amma a baka kalashi, a baka mamaci. Ko abu mamaki, wani ma yana da mata da yara, amma hakan kawai ya dogara ne da roƙo-roƙo da bara-bara da wani. Wannan duk wuya da shi. Wannan kenan. Wanda suke da ilimi su haɗa kai, su kirkiro hanyar da za su nemo wa rayuwarsu mafita, kare zama rayuwar kamar wanda bai da ilimi. Ba na son tsawaita saboda dama na san lokutan ku. Yanzu nan za ku ce lokaci ya yi da sau, na ga wannan yana kuskus ɗin yana ƙoƙarin ya tsayar na matsaya. Sai dai zan ba da dama a yi tambayoyi masu ma'ana, sai mu ajiye abin magana mu tari lokacin mu na gaba. Na ya tsarin ku yake?
Akwai mai tambaya? Faddal. Wa alaikum salam.
Tambaya ta kamar ƙarin bayani. Kamar yadda kai magana, masu ilimi su ƙoƙarin buɗe wa mutane abubuwan wanda irin kamar for sustainable development.
Haka.
Dogaro da kai.
Na.
Malam, a yau din situation da ake ciki,
Situation da ake ciki, maganan da na yi na maganan masu ilimi su taimaka.
Especially matasa.
Musamman matasa.
In ka kawo abun da za su iya su tashi su dogara da kansu. Kowa ya raina.
Idan ka kawo wani abu wanda za a dogara da kayi, sai ka ga mutane suna rainawa. Ina tare da kai.
Just recent sati 6 da suka wuce.
Eh, na yanzu kamar sati 6 da suka wuce.
Akwai student da suka graduate sun gama secondary school. Shi principal nasu muna karatu da shi a Federal University.
Na.
Sai na ce ban dama 1 hour na musu wani lecture game da harkar aikin gona.
Haka. Na.
Sai ce to zai mana ran Talata za ku sami testimonial.
Haka.
Sai na ce, sai ce ka zo rana.
Na.
Da na zo, ashe before then ya gaya wa SA da ba wa gwamna shawara.
Na.
Da su da
Haka.
Ya zo wurin.
Na.
Kwamishinan ilimi shi ma ya zo wurin.
Kwamishinan ilimi.
Kansila na ward ɗin shi ma ya zo shi.
Haka.
Wannan expert da na musu bayani. Game da yanzu kun gama secondary school, ku ba ku da problem.
Na.
Ba ku da ɗawainiya. Da wani abu kuka ɗauke shi, program da ƙasar take ciki ku ba kwa ciki.
Haka.
Just typical example.
Na.
Ce kaza guda ɗaya.
Kaza guda ɗaya.
Wanda kowa ya raina.
Haka.
Matashi ka gaya maka. Zai ce
Na ga wani har dariya yake. Na'am.
Na ce kowa wanda yake da ita.
Na'am.
Ya sayi littafi ya rubuta da inda ya saya ya Tun da shekara ne ta zagayo.
Haka. Na'am.
Kafin na result ɗinku ya fito. Kun yi JAMB, wannan kazar da kuka kula da ita za ta biya muku registration fee.
Na'am.
University har ku gama university ba ku da problem.
Gaskiya ne.
From there kun yi karatu, wannan kajin before you know, ka kai inda ka kai, kuna har za ka iya mallakar saniya.
Haka.
You become sustainable, ka dogara da kai.
Na'am.
Karatu kana yin sa ne ba don ka samu aiki ba, dai don ka ba wasu.
Yawwa.
Kwamishinan ilimi a lokacin ya ce to ya gode. Sai da ya ba da kuɗi kowa aka saya masa kaza da ɗaya.
Na'am.
Yanzu haka wannan yarinyar ta kira ni, malam, kaza ta yi, ta zuba kori ta fara ƙyanƙyasa.
Na'am.
Wannan ta fara kwanci before about 60% they accepted the
Masha Allah.
So mu nan, sorry to say, wanda ka kamar shi ya raina mu.
Na'am. Malam, ina gani kai lecturer ne. Wato, yana ta so samun yadda yake min kai kai. Amma mu san tarihinmu. Mu 'yan arewacin Najeriya muna da wani tsari a da ana ce masa gwandu. Shi yasa za ka samu a cikinmu ana cewa mai gwandu. Kaga wayannan mai gwandun nan su ne shugabannin family. Za a samu mutane ne suna garki guda, suna da shugabanninsu, shugaba guda ɗaya yana da 'yan majalisar. Abin da suke yi shine, idan kai kana matsayin yaro ne ko kana da shekara 60, ba za ka san abin da wayancan manyan suke kullawa ba. Kawai ka je a ce an daura maka aure, baka san da wacce ba ma, sai a ce to an kawo maka mata. Ka haifi 'ya'ya 10, ba guda ɗaya da ka sa mashi suna. Har za a aurar da wayannan yaran ba tare da shawararka ba. Wannan ya biyo mu, ya koyar da mu zauna na yi maka. Har yanzu muna jan jelan wannan abu. Ya kamata a yanke. Kasashe da suka ci gaba, waɗannan matasa kamar irin namu nan, kowa shi yake wa kansa wani abu. Kuma tun yana yaro ana nuna masa. To amma mu yanzu wannan, kaga misalin da malamin da ya kawo, yadda za a samu wanda ya graduation a cikin secondary, ya gama secondary, kafin ya gama university, in an ba shi ƙwaya ɗaya na kaza, in ya tareriya kazan nan za ta kyankyashe ta yawaita, a kawo har ya kai ga zai iya mallakan saniya. Daga nan kafin da rayuwa ta fara neman wasu abubuwa, gashi nan arziki ya samu. Wannan guda ɗaya ne.
Ɗauki ma wani ya tashi a shago, ka kawo shi shagonka, ka ce bari ka sayar min da shagona a samu arziki a tashi. Ka ga irin barnan da zai yi maka, wallahi ko burgu bai yi, ko burgu bai yi. Amma in waɗancan ne abokan zaman mu, su bar garinsu su zo garinmu da gajeren wandonsu, za a buɗe shago, sai ka ga an sa irin ina gwangwanin biredi na daɗin nan, an cika da notuna. Ba ka ga bai fi wannan kujerar abin tabarin na guda biyu ba, an sa 'yan karafuna, ana tafiya, ana tafiya, shekara 10, 10, sai ka ga ya fito da katon ciki yana sheki. Ko ba haka ba ne? Arziki ya haɗu. Ka duba, ka je kemis ka kalle abu, ka je gurin gyaran mota ka kalle su. Wai me yasa sun bar garinsu, sun bar garinmu, kuma sun fi mu? Tsari ne, malam. Da safe yana fitowa zai ɗauki bayar, yau 15 ga watan 11 shekara 2025, yana sai da noti na naira 50, sai ya naira notin naira 50, kwandalanka ba zai ɓace ba. In za a rufe shato sai a ja a ce yau ga cinikin da aka yi. Kashi 90 cikin 100 suna kiyaye abin da ake gaya musu. Suna da shugaba, suna da ƙungiya, suna da ciyaman ɗinsu, ana zama-zama duk ranar Monday suna meeting. A cikin meeting ɗin nan za su gaya wa junansu abin da zai amfane su. To amma mu fa ba mu da mafaɗi. Malami ya yi magana ba a ji. Shugabannin siyasa su ma dai ga su nan kuma ba a sauraron su. Kuma ka je ga gargajiya, gashi nan dai mun zama abin da muka zama. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, inda za a bi wannan da za a gina al'umman da za su yi wa kansu amfani kuma su amfanar. Kuma mu dawo daga rakiyar cewa gwamnati ta yi mana komai. Duk da yake bari yi itirafi, cikin garin da ya Gombe dai, ku gode wa Allah, ko ina dai gashi na ta an gyara, ga kwalta, ga kwalbati, ga menene kaza kaza. Kai yawo sauran state ɗin ka gani ya abin yake. Allah, wanda suke wani state ɗin su yi haƙuri, ba wai na raina musu. Ta amma dai wannan ɓangare da gaskiya sun cire hula. Dawo kan maganar mu, kar ne nesa. Gaskiya yadda ka faɗan nan, inda kowane yaro da ya gama sakandare za a assasa masa wani abu da za su tashi tare, kuma a karantar da su, in ba ka yi aiki ba, ba za ka mallaka ba. In ba haka kai ba, yanzu na wallahi yaro kana ɗaukar shi ka ajiye shi a cikin shago, ya ji sanyin fanka, nan da shekara 2, shekara 3 yana hararan irin wayar da mai gidansa yake rikewa, yana hararan irin kayan da mai gidan yake sawa. Before you know, sai kaga ya mallaki fili a bayan gari, ya wacce kuɗi ya je siyo mashin ɗin, ana masa haya. Cin amana da rayuwar ƙarya ta jefa mu cikin wannan yanayi da muke ciki. Inda a ce kowa ya tsaya da kafafuwarsa yana kula da rayuwarsa, bai ɗaukan abu da zafi, bai ɗaukan abu da faɗi, wallahi ba za mu sha wannan wuya ba. To amma muna yin abin da ya fi ƙarfinmu, ba ma bin hanyar da ya kamata a samu asas na tushen arziki, noma tushen arziki, kiwo ma tushen arziki. Da kuma ga wayannan ababe da suka zo na zamanin nan, in kana da iliminsa shi ma za a yi haɗe-haɗen na a yi a fitar a samu abin da za a samu. Amma duk wannan aiki ana jira ne wani ya yi maka, babanka, ganin babanka, wane ne kaza kaza, kana jira ne a yi maka. Wallahi a daina. Saboda haka ina goyon bayan ka, ka ci gaba da yi, kuma za mu ci gaba da surutai. Matasa, ku tsaya da kafafuwanku, ku daina roƙon mutane, ku yi abin da ya dace. Allah ya taimake mu. Na wa alaikum salam.
Tambaya ne dangane da husnul zanni ila Allah.
Eh, husnul zanni billah.
Ya bayyana da mu majority mu muna da gaskiya naƙasu a wani ɓangare.
Na, muna da naƙasu a nan.
Kyautata wa Allah zato.
Na.
Har ya shigo mu'amalar mu na ba ma zato mu ma junan mu ɗan adam da alkhairi.
Haka.
Ƙasar da muke ciki ba a wata zaton arziki.
Na'am.
Hali in ya zo na muni, kowa baya zaton alheri. To wannan zai zama dalilin wani lokaci in alherin ma ya zo ya bayyana da alamun hanyar da za a bi a samu.
Na'am.
Nuna da zato kuma ba a bi ba.
Gaskiya ne.
Daga baya a shiga wahala.
Na fahimci zancen mai bayani. Ba wai mummunan zato da muke yi ba ma ya tsaya ga ɓangaren Allah ba, har tsakaninmu. Duk wani wanda ya ɗago wani abu sai a yi masa mummunan zato. Hala kaza yake nufi. Rabu da shi, zai na sai amfani da mu ne, zai yi kaza ne. To kazan da kake maganan in ma ya samu, ai ba shi kadai zai ci ba. Ai ba wanda zai yi arziki a ce shi kadai zai ci. Bai isa ba. Dan adam Allah bai yi shi haka ba. Saboda haka mu yi wa junanmu kyakkyawan zato. Idan mummunan zato, abin idan mummunan aikin shi ya bayyana, daga nan ne za mu yi tabarru. Sai mu ce to ba ruwanmu da wannan. Amma haka kawai duk wanda ya ɗago wani abin alheri sai kai masa mummunan zato. Irin wannan magana zan kawo guda ɗaya a taƙaice. Akwai wani babban malami, dakta ne, ya yi shekara 20 da wani abu a Egypt. Ya gama karatunsa, ya zama dakta, ya dawo gida Najeriya nan Jos. Yana zuwa sai ya kalla abokan zamanmu suna da asibitoci, suna da gidajen radiyo, suna da kamfanoni, suna yin ababe na ci gaba. Ya kalla maimakon dukkan mu zo mu taru muna karantarwa muna menene, ya ce ni bari in koma ɓangaren kiwon lafiya. A matsayinsa na dakta, a matsayinsa na ɗan gari, a matsayinsa na musulmi, ya jawo manyan gari suka zauna, ya bayyana musu aniyarsa. Yanzu matanmu suna aihuwa sai a je wurin annan. Idan wani namu yake ciwo sai a kai musu, don akwai wani bafulatanin kauye sunansa Muhammad, da ciwo ya matsa mar da aka kai Jan Kwano, an ba shi gado yana kwance a kan gado. Ciwo da ya yi ciwo sai aka tallata masa addinin Kiristanci, sai in ka yarda ya so a matsayin mai ceto za mu yi maka aiki. Ya yarda ya ansa kuma ya mutu. Ba asara aka yi ba? To wannan wanda ya bayyana kenan. Saboda haka mu ma mu yi irin namu mana, mu yi tsari, mu taimaka al'ummanmu. Aka yi mitin na farko an yadda, an yi mitin na biyu an yadda, da aka zo mitin na uku sai ka ga mutanen ba su da yawa. A ƙarshen mummunan zaton da kake magana suka yi masa, ka ce ai ya je ya gama yawonsa ya dawo yana nemo wa kansa gurin aiki. Kun ji wannan zancen? Wai yana nemo wa kansa gurin aiki. Likitancin ba karantawa yayi ba fa, a shi zai tsaya ne, ba zai shiga tiyata ba, ko allura ba zai sa ba. A'a, shi bari ya jagoranci wannan jama'ar su samu sauƙin abu. Suka ce a wannan yana sai gina kai shi ne, ya je ya gama yawon duniya shi ya zo kuma zai amfani da mu. Sai suka watsi. Wannan abun yana ransa. Sai je kama karantarwa a jami'a, sai ya yi rasuwa irin ta bakin ciki. Ba zato ba tsammani kawai malam bakin ciki ne ya kashe shi. Kaga irin kalar mu kenan. Kana kawo manufofi masu kyau sai a jefe ka da wani abu tsiya. Amma yanzu aka zo da wani abun tsiyan sai kuma abun mamaki a goyi baya. Wannan wace irin al'umma ce? Saboda haka gaskiyanka ne, akwai mummunan zato a sakankaninmu sai mun cire, sannan kuma mummunan zatonmu ga Allah mu gyara shi. Duk lokacin da ya ɗaura mana wani sai mu yi masa mummunan zato. Ba haka ba ne ba. A yi kyakkyawan zato a sakankaninmu, sai wanda sharransa ya bayyana sai mu rabu da shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala duk halin da ya jefa ka sai ka cuta, watakila Allah yana nufi na da wani abu na alheri. Allah ya sa mu ga alheri. Na'am. Okay. Saura to ba ka ara mu uku ba? Sai wace? Na'am. Eh.
Ni nawa shawara ne a cikin.
Shawara ce a taƙaice?
Misali, a cikin al'ummar mu za ka samu akwai yara.
Na'am, cikin al'umma akwai matasa.
Yawa, matasa masu basira da
masu basira da fasaha.
Musamman a layin technology.
A layin technology.
Ba a san su ba a cikin gari.
Na ba a san su ba cikin gari.
Sannan ba a empower da su.
Ba ka power su.
Za ka samu Ɗan kaɗan ne. Shawara na a nan shi ne.
Na'am.
Da Allah ya sa ga kwamishina a gefen. Inda zai A yi organizing wani wani program ta yadda za a iya tsakulo irin waɗannan yara.
Na'am. A yi organizing wani Za a iya tsakulo irin wannan yara.
Sai a nemo professionals.
Professional za a nema su a ɓangaren kowane irin.
A samu lauyoyi. Sannan sai a empowering wannan yaran.
Na'am.
Su lauyoyin nan za su zama backup ne.
Gaskiya ne.
Musamman gurin haɓaka.
Na'am.
Ba su jari.
Na'am.
Da sauransu da sauransu, yadda za a tallafa wannan technology, saboda su karan kansu za su ma employers of labor at the long run.
Na'am. Na'am.
So dai wannan shi ne shawara.
Jazakallahu khairan, wannan shawara ce mai kyau. Zan ƙara maka wani abu. Jama'a, albishirin. Bari ni muku ta babban mahaukaci. Duk duniya babu wani guri da Allah ya shimfiɗa alheri kamar Najeriya. Kun ji me nace? Eh, duk duniya ba inda Allah ya shimfiɗa alheri a ƙasar kamar Najeriya. Duk abin da kake nema akwai shi. Akwai dare da rana, akwai inda ake da sanyi, akwai inda ake da zafi, akwai desert, akwai Jigawa da ake noma. Sannan kuma abin da ya sa na ɗauko zancen, Allah ya ba mu mutane masu kwakwale a duniya, muna daga cikin masu kwakwale. Duk abin da kake nema, ba muna masallaci ba, so nawa 'yan Najeriya suke kasa Larabawa su ɗauki kofi a Ƙur'ani? Ba ku gani ba? Eh? Musamman ma 'yan Borno, bari mu ta kai. Eh? To 'yan Kano ma kar su yi fushi. Har Gombawa ma su shigo. Ko ba haka ba? Saboda haka ina so in ce abu ne na hadda muna tare da su. Kun ga ɗan Najeriya akwai wanda ya yi zanen mota ya yi na ɗaya a duniya. Kuma yara ƙanana da kake da ɗan karatu ne za a yi, wani course ne da za a yi. An ce alhajatu ummu ikhtira, saboda bukatun da muke da sai ka ga mutum ya haɗa wayansu abubuwa kuma su zama wani kwaro. To amma matsalar da ake samu, ba a tanmiya, ba a tallafa ga wannan abun ya zama wani abu. Sai shi ne yake ba da shawara tun daga ɗaya daga cikin manyan jiha, ji wannan zancen ya ɗaga zuwa ga sama, Allah ya sa ya ji, kuma ina tsammani ya ji. To amma mu ɗin abin da nake ci, zan kawo muku ko maimaita abin da wani malami mai ya faɗa mana, Malam Ali Jama'atu, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin Hashiyatu Adawi, Adawiya ko? Hashiyatu Adawi yana littafi ne na fikihu. Ana karanta mu ba mu da shi, sai muka ce gaskiya muna son littafin nan amma ba mu da shi. Sai ya ce a'a, ba ku so ba. Ci malam wallahi muna ce a'a wallahi ba ku so ba. Ka ce malam wallahi eh. Ya ce bari ma an tambaye ku. Ya ce me tambayar malam? Ya ce da Allah kun taɓa sayar da wandon ku saboda ku sayi littafi? In ce wando kuma malam? Ya ce to shikenan, kun fi son wandon ku fiye da littafi, shi yasa kuna da wando ba ku da littafi. Mutum ne yana riƙe da waya na 70,000, ko in ce na 700,000, yana da mashin ɗin hawa roba-roban, yana da fili a bayan gari, yana da menene, amma bai iya tarkadar da su saboda ya seta kansa abin bai wanda Allah ya bashi ya kirkiro wani abu. Sai ɗan kaɗan. Akwai ɗan Najeriya da yanzu yake yin kebul ɗin nan na waya, ya je sai injin ɗin a China ya zo, yanzu haka yana bugawa ya cika kasuwanni. Mutane suna ganin daga China ne, ba daga China ba ne, a nan ne ya samu wannan. Kuma har ya nuna ƙaramin kamfani ne mai kyau haka, kuma ya kwale gurin, in ka kalla za ka rantse da Allah daga ƙasar waje ne, kuma a nan Kano yake, ya ɗauki ma'aikata. To irin wannan muke so, kar kullum gwamnati, wani ya taimake ni, a taimaka min. A'a, ka tsaya da kafafuwarka da farko da muka faɗan nan, shi za ka yi, ka je ka tattaro in abin naka ya inganta, ka nemi bashi. Kar ka raba tunaninka da yawa. A'a, ka seta kan wannan, tun da kai ka san kana da wannan baiwa, ka sa shi a gabanka, duk abin da kake da shi ka narkar da shi ciki, zai kawo maka amfani. Amma kana jiran gashi na iya gwamnati ba ta taimake ni ba, ba za ta taimake ka ba, gwamnati ba ta kanka ke ba su. Ina wata na fahimta.
Gwamnati ta, ana fata an fahimta. Saboda haka ko ku yi wa kanku gata. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, gwamnati dama jama'a ku naku ne, ku yi ƙoƙari ku taimaka musu. Abu na uku, masu hannu da shuni, idan kun ga wani yana da hazaka, zai iya yin wani abu da zai amfane shi, zai amfani jama'a, da Allah ku taimaka. Amma kuma yadda muke din shine, idan wani zai yi aure sai a taimaka masa, amma wani zai yi kasuwanci ko zai yi sana'a, ba za a taimaka masa. Ni ban san wani irin tunani ne wannan. Haka ne jama'a? Eh, wani zai yi aure, ah to ga 10,000 nan, ga 20,000, wani zai biya sadaki, wani zai kai kayan lefe, wani zai ba da har gida. A samu mai a tura shi rami ko? Gaskiya ne. Saboda haka inda ka bar shi ya tsaye da kafafuwarsa, ai shi ma zai yi wa kansa auren, ba sai ka taimake shi ba. Ta amma ka ɗaura mara wannan kurar, eh? Ka kinkimo ka haɗa shi da 'yar mutane, na safe daban, na rana daban, na dare daban. In an yi shekara ɗaya sai maganan pampers, sai maganan madara, sai maganan mene, yaushe zai zama wani abu? Duk ya zagonye, da yana sheki, yanzu gaba ɗaya ya tsabure, akramakallah. Saboda me? Saboda an haɗa shi da kura tun bai yi ƙarfi ba. Ina ta na fahimta. Amma in kana da dama, an bar maka dukiya ko kana da yadda za ka yi da wane ne, kar ka yadda ka wuce shekara 25 ba ka yi aure ba. In babu dama, ko 55 ma babu damuwa. Ina ta na fahimta. Eh, don Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Falyasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan." Me gaban? Hatta harfu istiqbal, har a nan gaba, hatta yughniyahumullahu min fadli, sai Allah ya wadata su. Me ya kawo maganan aure? Akwai maganan wadata. Yughniyahumullahu. Kar ka je ka ɗauko min ai walau khataman min hadidi. Wannan tilka ummatun ne kad khalat. Wallahi ba zan baka yata akan wannan ba. A ba zan bayar khataman min hadidi. Ko lokacin da muna yan ƙananan nan, ruwan randa muke sha, ana ɗiba famfam a kawo. Rayuwa mai sauƙi. Amma yanzu ko ba ko kai ya sha fiye wata guda ɗaya, naira nawa ne? Da wa ya san pampers? Da wa ya san madara a saya da su salarar da su? Yanzu rayuwa ta yi tsada. Saboda haka kar ka kwatanta mai rayuwar da da ta yanzu, rayuwar birni da kauye ba ɗaya ba ne ba. Ka yi amfani da hankalinka, don amfani ne Allah ya baka hankalinka. Saboda cikin abokai a ce, "Hada Allah kai goro ne." Eh to, a ji a haka, ni dai ban shirya ba. Sai ka shirya, ka samu babban gammo da ba za ka ji ciwo ba, sai ka ɗauka. Eh, ta magana ɗan firin ɗinka ɗan akan ma ka ji ka rabe in mutane aka baka, yaro ne ba zai ɗauki me, sai dai a rungumi me. Shi ke. Akwai irin wayannan misalan suna nan da yawa, amma abin da ke cewa shine ku ɗin ku tsaya, duk abin da zai ciyar da ku gaba na sana'a, kamar yadda malami yake, na kasuwanci, na noma, na kiwo, ku yi tattali kamar yadda dakta yake magana, a yi tattali tun daga kwikwiyon kaza ya tashi koma shanu da yawa. Wallahi kuma za a iya. Da su kamar yadda muke magana, in ma ka shiga intanet ka yi binciken menene ya shafe ka, ba wai ka yi ta yawo ba ka san ina yadda za ka yi ba. Sannan kuma ba daidai ba ne kana shago, kana aiki, kana menene, ka raba hankali. Sai ka ga za ka yi shekara 10 ba abin da ka tsina na, saboda ka raba karfinka. Ka samu abu ɗaya inda zai ciyar a dage. Allah ya taimake mu. Mai lokaci na cewa na minti 2 kuma mun wuce. Aya da aka yi ta farko, wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfusi was thamarat.
To, akan aya factor guda ɗaya nake so a ja hankalin matasa.
To, wace ciki?
Matasa ba sa iya haƙurƙar da kansu akan abin da ya shafi yunwa.
Na'am, ju'u, yunwa.
Yawwa. Mafi yawa matasa sukan saɓa wa Allah a yayin da suka shiga tsananin yunwa. Sukan neman abincin da kowace iriya.
Na'am. Saboda ƙarfin.
Matasa ba? Baba na maganar cewa a jawo hankalin matasa saboda su ba sa jure yunwa. Haka ne. Normal ne, inda ka ba su shekara 50, 60 nan gaba, in an kawo abinci mai ce kai ku kai wa yara. Wannan ɗabi'a ce wanda Allah ya halitta mutane a kai. Ba ka gani zakara, kaza na, amma zakaran na tsaye kanta na sama. Amma ƙananan kaji ba sai ci suke yi, saboda me? Saboda suna tasowa ne, jikin ne yake nema wannan. Amma mutum da ya kai shekara 70, in ma abinci zai ci, cikin ma ya riga ya mai, ya cuse, ɗan kaɗan zai ci. In ma ya ci da yawa, abu kaɗan ne jikin yake buƙata, sauran baya buƙata. Baccin zai ragu, bukatun zai ragu, gani da ji da buƙata, komai zai ragu ne. To amma matashi kamar wuta yake, kamar yadda ka faɗa. Su kansu ba da zaɓin su ba ne suke fara cikin wayannan abubuwa. To amma sai dai mutum ya yi amfani da hankali sai ya jawo mulki, kada ya ci haramun, kashi biyu haramun. Abin da yake halal ne, amma kuma ana samun su da kuɗin haram, ka nisance shi. Abun gashi nan kamar naman alade, naman kare da makamantansu, ga su nan, kar mutum ya ci, saboda musulunci ya hane ka da wannan, kamar da baba yake nema. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, wannan ju'u ɗin generally ba matasan ne kaɗai ba. Wal ju'u, malam, Allah ya raba mana ju'u. In ka miƙe sai ka ga garara. Ina ta ana fahimta. Ko mata huɗu ka tara, wallahi ba wacce kake sha'awarta. Sun ga ka kamar wanda ya yi jinya. In ba yunwa ba, me zai sa wannan? Ba a kira ka ba kana ansawa. Abin da bai kai a yi wasa da dariya ba, ka maishe shi faɗa. Ko ba haka ba ne ba? To shi yasa yunwa ba ta da daɗi. Yunwa ba ta da kyau, Allah ya raba mu da yunwa. Na'am. Lokaci. Wa alaikum salam, lokaci ya za ku bar mu kuwa? To bari wannan shine na ƙarshe. Halin da ake ciki a Najeriya mu. Su yi sana'a. Na arewa. Babu security. Na.
Yanzu ma environment is not friendly.
Haka.
Da zai sa mutane suna fito. Wannan mene ne mafita kan wannan?
To abun yana da yawa. In na fahimci abun, kana magana akan insecurity.
Dole ne, ina magana cewa ita gwamnati yanzu da yanzu na gani akwai jami'in gwamnati. Babu business, wato environment ɗin yanzu.
Kwamishina, ko za ka ɗan shiga ta nan haka? Na.
Wato babu da enabling environment. Abubuwa sun dagule.
Sun damu.
Ko ta ina.
Insecurity.
Sana'a ma in za ka yi. Ai yanzu yaran sun sha wahala. Yanzu na ga yaron da ya yi graduation, ya je yana sai da pure water.
Na.
To amma the environment is not friendly.
Haka ne.
Ko zai sana'an yanzu ko a dagule.
Haka ne.
In noman zai yi, yana jin tsoron ya shiga, ya je shiga, ya je.
Haka.
Saboda abubuwan sun dagule.
Ƙwarai.
Nan gaskiya ina ganin dole mu taɓa gwamnati kaɗan.
Abu na farko, akramakallah, ba lokaci ko? Abu na farko saman shine gwamnati babban aikinta ta baiwa jama'a ta tsaro. Ba wani abu da za a yi na ci gaba in babu tsaro. Annabi Ibrahim da ya fara roƙon Allah subhanahu wataala, bai fara roƙon komai ba illa ya fara da Allah ya baiwa mutanen Makka tsaro da zaman lafiya. Sannan kuma warzuqhum, sannan ya tsohon ka arzikta su da minan samarat da makamantansu. Kuma kowace ƙasa tana ƙoƙari ne ta samu wa jama'ar ta tsaro. To yanzu tsaro sai abin da aka gani. Duk da yake cewa dole za a taɓa gwamnati, gwamnatin ai yanzu muna cikin wadi ne gaira zizarai. Muna dajin kare ihun ka banza. An fahimta, kare ihun ka banza. Saboda haka me yasa za mu ɓata lokacinmu da yawunmu muna gaya wa yaranmu su su ɗauki wa kansu ne mataki? Kuma ina ji mana tsoro abin da aka ce masa thauratul jiya.
Borin yunwa. Don kowace ƙasa idan yunwa ta kai, security, rashin security ta kai ta kawo, sai ka ga mutane sun barke. In sun barke fa, ba gwamnati kaɗai ba, masu kuɗi da masu ilimi da duk wani, kamar yadda ka san faran dango ko tsuntsaye jambaki sun fada gona, haka abin yake lalace. Ai kwanan nan da aka yi ɗan yi zanga-zanga, ya ka gani? Kamar su Kano da makamantansu, ya kuka gani aka yi? Inda an bar an yi wata ɗaya ana yi wannan abun, kai kanka. Akwai masallaci ba wannan cikin masallaci ba, akwai masallaci da aka daka masa wawa. Har kofofi da burglary duk sun cire sun kai wa 'yan bola. Saboda haka yanzu ashe mu yaran namu ne mu gyara kwakwalensu, mu gyara tunaninsu. Ba wani zai baka ba, ba gwamnati za ta baka ba. Amma kamar yadda ka faɗa, gwamnati tilas ne a kanta ta ba da tsaro, alal akalli ta ba da tsaro. To ko gwamnati tana ba da tsaro, in mutanen ƙasar in ba su so su zabi su zauna lafiya ba fa, inda a ce abin na zuwa daga waje ne za ta iya tarewa. Amma misali zan baku, kaman zazzabi, abinan, kaman sanyin mai zazzabi. In ka rufu a bargo, kana ji ko baka jin sanyi? To kaga bargo baya magani. Saboda me? Saboda sanyin a cikin ka yake, ba a waje yake zuwa ba. Saboda haka wannan rashin tsaron yana nan a cikinmu ne, ba daga waje ake kawowa ba. Mutum da kana so ka bashi tsaro, shi kuma bai so, yana burme, ya za ka yi? Amma idan muka saita kwakwalenmu, komai zai yi kyau. Ranka daɗe, gwamnatin ma mun riga mun wuce wannan, mun daina surutu da gwamnati, sai dai mu yi maganan jama'a. Don ko ka yi ihu ba abin da za a yi. Akramakallahu, lokaci ya yi ko? To yi magana. Shi ne naka ce da Allah kar wani ya yi magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya kullum tsare-tsaren da muke yi generally da su masallatai da gwamnati da
Na'am.
Gaskiya ko ni yanzu ko masallacin na aka ɗau abu ɗaya. Misali a ce za a ɗabi gona mai hekta 30.
Na'am, gona?
Gona mai hekta 30.
Gwamna hekta 30. Matasa 100.
Gonar za ta ci.
Me gona za ta ci. Haka. Na'am. Haka. Na'am. Haka.
Magana ba a yi ba. Sannan kuma program ya fara sai a ɗauke shi da buri. Yanzu kamar halin yunwa, gida ne ba abinci, ba za ka ce kana son naira ba. Sai dai ka ce ya za a samu a ci.
Na'am.
Shi ne na farko da za ka fara ɗaki kafin nan ɗan abincin ya zauna.
Na'am.
Ana ci ana tare kai tunanin bacci. To halin da muke ciki ne emergency operation.
Na'am.
Muka ɗauko, duk su ɗauka gona kawai ba muka ɗauka, muka ɗau matasa.
Na'am.
Sati zai operation haka ne aka samu a shekara.
Haka.
Su matasan suka samu.
Na'am.
Aka sayar aka samu riba.
Na'am.
Wanda ya ba da bashi aka biya shi, aka ɗaura su kan layi a wajen sa sake ɗauko.
Na'am. Wannan bayani da kai a taƙaice, wannan za a yi masa muhadara ce mai zaman kanta. Amma bari lissafa cututtukan da yake damu. Yanzu a local government akwai office na secretariat, ba wanda yake gaba da chairman a ciki. Ko akwai? Kowa kanin wa? Kanin chairman. A state, gwamna shine uba. Kai, duk wani office officer shine babba. Amma masallaci ba, akwai yayan liman. Ba ni na faro ba, malam ne ya jawo ta, dole zan taɓa. Kusan yayan liman ko kafi liman shine chairman. Chairman na kwamiti yana gaba da liman. Duk wani dukiyar ne na hannunsa. Duk wani abin da tsare-tsaren da za a yi na hannunsa. To Allah ya riga ya gaya mana, law kana fihi ma alihatun illa Allah, ba a yin head biyu sai abu ya lalace. Kwarai ko ka ji wannan da kyau.
Ina tambayan ka, masallacin Annabi waye chairman ɗinsa? Lokacin Abubakar, Umar, Usman, Ali, yaushe ma aka fara? Waɗansu ƙasashen ma yanzu ba san ma wannan ba ma. Me yasa? Saboda limaman almajirai ne. Kuma almajirai irin tamu su kuma illarsu sun tashi cikin bara, ba su san abin da ake ce masa idara ba, ba su san gudanarwa ba. In za ka tattara kuɗi ka baiwa liman, cinyewa zai. In ka sake karawa, cinyewa zai. In ya ga ya koshi, zai kara aure. Limamai, ku yi haƙuri, laifinmu ne. Shi yasa aka ce bari a ɗan taro abu. To shi kenan sai abu ya zama mutum biyu. Shi wanda yake maganan ba a ganin girmansa, shi wanda yake da girman bai iya abun ba. Mun samu damuwa. Amma coci fa, ba wanda yake gaba da pastor a cikin coci. Duk abin da ya zauna. Saboda haka mu gyara. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abun kunya ne a ce wai kullum masallaci sai an yi bara kafin a biya bukatun masallaci. Ba mu da gurin training din yara. Amma ka je coci, har wani fasto ya kira ya ce, "Malam, kuna kuskure." Nace, "Me yasa?" Ya ce, "Kuna khutuba, masu shekaru da yawa da masu ƙananan shekaru da 'yan ƙananan yara ma da ba su me suke ba, duk suna sha khutuba ɗaya, ya zai musu amfani?" Ya ce, "Ya kuke?" Muna tara yara gefe ɗaya, mu samu wanda suke koyon fastoci, mu gaya musu yadda za su samu yara, suna gina su tun suna yara, sai su tashi da abun. Kuma ba wanda zai tashi illa sai an nemo mashi aikin da ya dace da shi a baya. In kwakwalwarsa na ja cikin mana taimaka masa wajen karatu. Ma'anan ka je ka saya, wallahi jama'a ku yi haƙuri, tun jiya gida na ba dafa abinci ba, a masallaci komai namu za ka gan shi wani iri. Saboda haka, akramaka Allah, ko ranka dai, abin da nake cewa shine akwai buƙata a samu masana, a zauna a gyara, kuma kar a ɗibi abin da yawa, a ɗauki ɗan wani abu kaɗan, ko hekta 2 ne na masallaci. An fahimta? Sannan kuma a samu duk wani wanda zai ba da sunansa akan zai kawo taimako, ko na kuɗi ko na ƙarfin jiki, ya kawo da kansa, ya ba da sunansa, a rubuta nombarsa da sunansa da abin da ya ɗauki alkawari. In kun ga ya cike, ku bi gida-gida, house to house, ce kai me za ka yi ga masallaci, a yi musu mai gidauniya, masallaci ya sa da kafafuwarsa, sai ya dinga tsintan yara yana training. Da wannan ne mutane za su samu kusanta da masallaci da liman da musulunci da kyau, mu dunku mu zama ɗaya. Amma yadda muke a warwatse ɗin nan, wai kowa yana jiran wani yi, ina za mu je? Sai mun gyara. In ba mu gyara ba, kawai kaman marmaran burabusko ne, yaya yana jin sanyi sai fa sai ya baje. Saboda haka jama'a, abin magana suna da yawa, tambayoyi da bayanai suna da yawa, amma za mu takaita saboda mun bar sare tuntuni, za mu minti 45 da yanzu mun wuce ma awa ɗaya. Abinda muka bar daidai, Allah ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya fi mana. Allah ka sanya mu haɗa kanmu, Allah ya sa mu gane abin da zai amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan kira malam sai na ba ku wahala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje yan uwa, duk waɗannan abubuwan da aka tattauna, ni na ga zan dunkule su ne cikin abu guda ɗaya. Mun sani cewar Allah subhanahu wata'ala, kamar da ya tabbata a cikin hadisi, da ya turo Annabi Adam ya zama shine farkon khalifan shi a ban ƙasa da matar shi na Hauwa, sai da aka yi shekara 1000 ana kan tauhidi, duniya tana zaune lafiya. Da duniya ta lalace, mutane suka zama kangararru, ana rayuwa babu tsari, kowa na abin da ya ga dama. Allah sai turo Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya zama shine farkon manzo a ban ƙasa a wajen mafi yawan malamai.
To sai malamai suka ce duk lokacin da duniya ta lalace, Allah sai ya turo manzo ya gyara wannan al'ummar. To sai zanto annabin ƙarshe ya zo shi wanda ya ce la nabiya ba'di, babu annabi bayana. To sai zanto tunda babu annabi bayan shi, suwa za su gyara duniya, suwa za su gyara al'umma? Malamai da shugabanni. Domin Allah da ya ce wa ulil amri minkum, ulil amri na a nan zance mafi inganci, wasu su ce malamai, wasu ce shugabanni, an samu matsala. Sai malamai suka ce dole a haɗa duka biyu, da shugabanni da malamai, su suke gyara al'umma. To duk abin da za a yi a tattauna, a kwana ana tattaunawa, a yi seminar, a yi workshop, a yi meeting, a yi komai shekaru 40, ba abin da za a yi sai an samu kyakkyawan shugabanci. Duk lokacin da babu shugabanci, ba abin da zai yi. Ina fata ana fahimta. To waɗannan matsalolin da muke tattaunawa ba za su gyaru ba sai an samu kyakkyawan shugabanci. To mu a matsayinmu na al'umma, wani tunani muke da shi na samar da kyakkyawan shugabanci? Wannan aiki ne akan kowa da kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba za a samu gyara ba sai lokacin da ya zamto akwai shugabanni masu tsawatarwa. Idan yau shugaba ya ce kaza, yanzu ka ɗauki a nan a Gombe, da gwamna ya ce tasha ta koma Mega Park na Ɗan Kwambo, akwai wanda bai koma ba? Tashan Dukku ta zama tarihi, ga Gombe Line, ga Mil 3. Ko ba dan Allah ba ka tashi, dan me? Dan ƙarfin mulki. Inda malamai ne suke wa'azi, a ji tsoron Allah a koma Mega Park, waye zai koma? Babu. To mu dawo da hankalinmu, mu yi tunanin ya za mu samu kyakkyawan shugabanci. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, da kyakkyawan shugabanci ta ci gaba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan muka ɗauka a duniyance, ka ɗauki misali 'yan Labour Party a Burtaniya, tun lokacin da suka sake layi, tun daga kan Gordon Brown da Conservative suka ƙwace mulkin tsawon shekara da shekaru, da su ma suka sauka a layi, gashi an kawar da su. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ka ɗauki nan maƙwabtanmu Senegal, kalan mu ɗaya da su, addinin mu ɗaya da su. Haka ne ko ba haka ba? Duk ƙarfin mulki irin na Macky Sall, shugaban ƙasar, da goyon bayan Faransa da dukkanin waɗanda suke goyon bayan shi, da 'yan ƙasar suka ce ba su yadda ba, sai da ya bar mulki. Aka ɗauko matasa 'yan shekaru 40 aka shi ne shugaban ƙasa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ka ɗauki misali Amerika, zaɓen da aka yi kwanan nan. Idan ina ganin irin analyst suna ta magana a gidajen TV Najeriya, dariya suke ban, ba su ma san abin da ya faru a Amerika ba. Malami na ga ya hau mimbarin Juma'a a nan a Najeriya yana wa'azi, wai na faɗan daga cikin abin da ya kada Trump a mulki ƙuri'an musulman Amerika. Musulman Amerika sun yi fushi akan rikicin Gaza, duk musulman Amerika ba zaɓe shi ba, ba zaɓi Kamala Harris ba, suka zaɓi Donald Trump. Ba gaskiya ba ne ba. Kashi 59 na musulman Amerika ba zaɓi Trump ba, ba zaɓi Kamala Harris ba. Kun gano wannan abin da kyau? Kashi 21 ne kaɗai cikin musulmai suka zaɓi Trump, kashi 20 suka zaɓi Kamala Harris. Abin da ke akwai shine sun yi fushi da gwamnatin Biden kan ababe ne kamar haka. Na farko, rikicin boda, southern border, baƙi 'yan gudun hijira. Wannan yana cikin abin da ya kada su a zaɓe. Abu na biyu kuma, tattalin arzikin ƙasan. Ina fata an gane. To kaga da 'yan ƙasan suke fushi da ƙarfin mulki da komai, sai aka kada su a zaɓe. Duk iskancin Trump da rashin mutuncin shi, gwanda su dawo da shi wajen me ya zama ƙuri'an tana da fawa. Ya zama sai mun dawo 'yan siyasa na jin tsoron ƙuri'an mu. Matuƙar babu wannan, wallahi haka za a yi ta mitin, a yi ta wa'azi, su malam su gaji. Ina fata an gane. A taƙaice shine kowa ya dawo da hankalin shi, mu zo mu haɗu ya za mu samar da kyakkyawan shugabanci. Wannan ita ce kawai mafita. As long as babu kyakkyawan shugabanci, a shekara 100 ana wa'azi, ba abin da zai faru. Duk abin da kuke faɗan na a cikin awa 1 gwamna zai ko shugaban ƙasa. Ina fata an gane, babu lokaci. Wannan lacca ce mai zaman kanta. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓe harshe kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Malam muna godiya, Allah saka masa da alkhairi. Malam daga cikin alkhairan shi Shine wanda ya sharhin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya mai da shi mujalladi 4, Idahul Ma'ani ila Ma'anil Qur'an. Malam yana da tafsiri, Tafsirul Mawdu'i, mujalladi 2. Malam ya rubuce rubuce da yawa. Ya zauna a Misra shekara 19. Daga ko kallon Laraba yake a yayi karatu, balle kuma karatun yake. Sannan malam suna cikin ɗalibai tun 80s a High Islam na Izala a Jos. Ina fata an gane. Wato malam da ɗan gwagwarmaya ne ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Muna godiya da wannan ziyara da ya kawo mana a wannan masallaci a madadin kwamitin masallaci da limaman masallacin gaba ɗayansu da shi Chief Imam Al-Albani. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya da waɗanda suke tare da mu, da shi Professor Abdullah Bafa Garkuwa da kuma Al'allama Al-Misri Al-Hafiz, shi wanda ke gefen can Malam Muhammad Aliyu, ɗalibin malam ne, tare suka taho, abokin rakiyar shi ne. Allah mai da su gida lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.